أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau za mu yi magana dangane da ingantacciyar hanya wadda mutum zai bi domin shiga aljanna. Haƙiƙa maganganun a'imma alaihimussalam sun zo da dama a cikin littattafai masu yawa dangane da ingantacciyar hanya da mutum zai bi domin shiga aljanna. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya tabbatar mana da wasu abubuwa guda uku wanda idan mutum ya yi su tabbas zai shiga aljanna. Hanyoyin su ne kamar haka. Na farko, biyayya ga iyaye. Na biyu, kyawawan ayyuka. Na uku, duk lokacin da ka ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka zamanto mai salati a gare shi. Hanyar mu ta farko da muka ambata ita ce biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye shine aikata duk wani abu da suka yi umarni zuwa gare shi ko kuma suka yi nuni zuwa gare shi, da kuma barin duk wani abu da suka yi hani zuwa gare shi. Hanyar mu ta biyu ita ce ayyuka kyawawa. Ayyuka kyawawa suna da yawa. Su ne wa'inda aka ambata na daga wajibi a aikata, na daga abin da ya zama haramun a bar aikata shi, kamar sallah da azumi ta ɓangaren wajibai, kamar zina da shan giya ta ɓangaren abubuwan da aka haramta. Hanya ta uku kuma shine salati ga Annabi duk lokacin da aka ambaci sunan shi. Akwai hadisi da ya gangaro daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake tabbatar da wannan hanya din. Duk wanda ya zamanto mai bin wannan hanyoyin zai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ambaci nassin hadisin kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: kullul muslimin yarawni yawmal qiyama, dukkan wasu musulmai za su ganni a ranar tashin alkiyama, illa wanda ba zai ganni ba shine kawai wayannan wayanda za mu ambata: aqul walidai, wanda ya zamanto mai fusata iyayen shi, wanda baya biyayya ga iyayen shi. Na biyu kuma shine sharibul khamr, wanda yake shan giya, wanda yana daga cikin ayyukan da muka ambata munana. Na uku kuma shine man sami'a ismi wa lam yusalli alai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shine wanda ya saurari sunana bai yi salati a gare ni ba. Shi yasa ma ya zo a wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa lallai mala'iku suna yin bishara da duk wani wanda ya zamanto mai yawaita salati ga Annabi da iyalan gidansa. Daga ƙarshe ina jan hankalin 'yan uwana akan dagewa da wayannan abubuwa. Duk wanda yake son ya riski Allah salin alin ba tare da ya sha wahala ba a wajen hisabi, ya riƙe wayannan abubuwan guda uku: biyayya ga iyaye, kyawawan ayyuka, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zai sa mu kasance bayi nagari kuma masu kwanciyar hankali ranar tashin alkiyama. Da wannan za mu taƙaita. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.